Ɓangaren noma, alhamdulillah, Mai Mala Buni ya inganta ɓangaren noma, ya kawo mana turaktoci, kuma ya kawo mana turaktoci irin na zamani na hannu, wanda alhamdulillah kowane local government an kai musu wayannan turaktocin, kuma alhamdulillah kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
An ce an ware kuɗi domin gina filin jirgi da kuma flyover.
Alhamdulillah, International Cargo Airport zaka ce, filin jirgin da babu irin shi a arewacin Najeriya. Wannan alhamdulillah babban ci gaba ne wanda mai girma gwamna ya kawo mana shi a jihar Yobe. Babban ci gaba guda ɗaya kuma da yanzu mai girma gwamna ya kawo mana shi na flyover, wanda babu irin shi ma a arewacin Najeriya, wanda insha Allahu rabbi nan gaba kaɗan ku da kuke Kano ma insha Allahu za ku je buɗe ido.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa to yayi da
da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Sunana Idris Dambuni, ba sai na ƙarasa ba, jama'a sun san waye ne.
Dan Buni, na ganka cikin farin ciki.
A dole ka ganni cikin farin ciki mana, tunda ka ganni a jihar Yobe na zo, a dole ka ganni a cikin farin ciki.
Wannan tarin takardun da na gani a hannunka fa?
Wannan kaɗan daga cikin ayyukan da mai girma gwamna Excellency Honorable Mai Mala Buni CON Ciroman Gujba Walin Damaturu Baradan Fika ya kawo mana na ci gaba a jihar Yobe, kaɗan daga ciki kenan fa. Zan ɗan faɗa mutane saboda time. Kaɗan daga cikin ayyukan da mai girma gwamna ya kawo mana na ci gaba wanda zai amfani matasa da talakokin jihar Yobe. Ɓangaren kasuwannin zamani: Yusufari, Potiskum, Damaturu, Gaidam, Gashuwa, Nguru. Sababbin tituna garin Jajimaji, Nguru, Gashuwa, Jakusko, Potiskum, garin Fika, garin Damagum, Damaturu, Malam Matari, garin Babban Gida. Buni Gari, Gaidam, Bara, Yusufari, Buniyadi, Tagali, Galu, Guna, Masaba, Balanguwa, kuma Ganam, Cukuruwa, garin Ngalda, Toshuwa, Malori, Ɗaya, Ganjuwa, Gambari, Gambir Jajere. Kaɗan daga cikin titunan da mai girma gwamna ya kawo mana a faɗin jihar Yobe. Sai muka zo ɓangaren General Hospital da ya kawo mana a faɗin jihar Yobe, su ne kamar haka: Nguru, Jajimaji, Sufari, Babban Gida, Bara. In muka zo ɓangaren kuma irin gyare-gyare da ya mana da kuma ƙara mana ayyuka da ya yi a cikin Caps Potiskum, ya yi gine-gine a cikin Cap Potiskum, ya yi gine-gine a cikin Waisu, Gaidan Foli, Legal Nguru, Nursing Damaturu, Healthtech Nguru. Ɓangaren tituna kuma su ne daga zuwan Mai Mala Buni ga titunan da muka samu, kaɗan daga cikin abin da muka zo da shi. Gwamna Mai Mala Buni shi ya fara kai wutar lantarki ƙaramar Shakau, ƙaramar hukumar Tarmuwa. Gwamna Mai Mala Buni shi ya fara kai wutar lantarki garin Garga, ƙaramar hukumar Tarmuwa. Gwamna Mai Mala Buni shi ya fara kai wutar lantarki Mirwa, ƙaramar hukumar Nguru. Shi ya fara kai wutar lantarki garin Wacakal, ƙaramar hukumar Karasuwa. Shi ya fara kai wutar lantarki garin Koriyal na ƙaramar hukumar Tarmuwa. Shi ya fara kai wutar lantarki Ciro Kusko, ƙaramar hukumar Tarmuwa. Shi ya fara kai wutar lantarki Kasacciya, ƙaramar hukumar Gujiba. Shi ya fara kai wutar lantarki garin Malam Matari, ƙaramar hukumar Damaturu. Shi ya fara kai wutar lantarki Rigar Fulani na ƙaramar hukumar Potiskum. Shi ya fara kai wutar lantarki garin Dikumari, ƙaramar hukumar Damaturu. Shi ya fara kai wutar lantarki garin Susumma, ƙaramar hukumar Damaturu. Shi ya fara kai wutar lantarki garin Malam Adamu na ƙaramar hukumar Karasuwa. Shi ya fara kai wutar lantarki Kasacciya na ƙaramar hukumar Gujiba. Shi ya fara kai wutar lantarki garin Itace, ƙaramar hukumar Gujiba. Shi ya fara kai wutar lantarki bayan shekara 7 da Boko Haram suka lalata a garin Buniyadi.
Shi ya fara kai wutar lantarki bayan shekara 6 da Boko Haram suka lalata a garin Gujuba. Shi ya fara kai wutar lantarki garin Dumasau bayan shekaru da suka lalace. Shi ya fara kai wutar lantarki anguwar Abbari, ƙaramar hukumar Dama, ɓangaren anguwar Abbari, ƙaramar hukumar Damaturu. Shi ya fara kai wutar lantarki ɓangaren unguwar YBC a garin Damaturu. Shi ya fara kai wutar lantarki Sani Daura State a garin Damaturu, ɓangaren Sani Daura State a garin Damaturu. Shi ya fara kai wutar lantarki ɓangaren unguwar Malumti, Malum Matari, ƙaramar hukumar Damaturu. Shi ya fara kai wutar lantarki unguwar Nasarawa Bypass, garin Damaturu. Shi ya fara kai wutar lantarki Fonfon Mari bayan Foli. Bayan haka sabuwar kwalta zuwa garin Gubana, sabuwar kwalta zuwa garin Babban Gida. Ga ɓangaren ci gaba da muka samu na ɓangaren makarantun zamani kuma, mega school, sabuwar mega school Nguru, Gashuwa, Potiskum, Damaturu, Buniyadi, Gaidam. To kaɗan daga cikin ayyukan da Mai Mala Buni ya kawo mana shi a jihar Yobe.
Batun kasuwanni, an ce fa rabon can da aka yi akwai inda rabon nan bai je ba.
A'a, wannan malam zance ne na mutane, kar ka yarda da wannan zancen. Alhamdulillah, yanda aka yi rabon wannan kasuwar, kasuwannin da na lissafa, kowace kasuwa tana ƙunshe da shaguna ƙwaya 650 wanda mu muka sani. Kuma alhamdulillah, Mai Mala Buni ya wakilta mutane, kowace ƙungiya wanda yake cikin garin Damaturu na 'yan kasuwa, ba ƙungiyar da ba kira an ba su wayannan kasuwannin ba, ba wanda ba ba su wayannan shagunan ba.
To ya batun noma?
Bangaren noma, alhamdulillah, Mai Mala Buni ya inganta ɓangaren noma, ya kawo mana turaktoci, kuma ya kawo mana turaktoci irin na zamani na hannu, wanda alhamdulillah kowane local government an kai musu wayannan turaktocin, kuma alhamdulillah kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
An ce an ware kuɗi domin gina filin jirgi da kuma flyover.
Alhamdulillah, International Cargo Airport zaka ce, filin jirgin da babu irin shi a arewacin Najeriya. Wannan alhamdulillah babban ci gaba ne wanda mai girma gwamna ya kawo mana shi a jihar Yobe. Babban ci gaba guda ɗaya kuma da yanzu mai girma gwamna ya kawo mana shi na flyover, wanda babu irin shi ma a arewacin Najeriya, wanda insha Allahu rabbi nan gaba kaɗan ku da kuke Kano ma insha Allahu za ku je buɗe ido don ku ga wannan flyover. Ɓangaren kuma in ka je wutar lantarkin nan, masana sun faɗa cewa ƙaramar hukumar Gulani, wanda ta kai shekara 28 wanda ba ta da wutar lantarki, alhamdulillahi Mai Mala Buni ya kai musu wutar lantarki. Duk wanda ya ce maka alherin Mai Mala Buni bai shiga lungu da saƙo ba, wannan na son zuciya ne. Ba lungu da saƙo da mai girma gwamna ayyukansa bai je ba. Yanzu ba lungun da ba local government da ban ƙirga ma ba, duka insha alhamdulillah ci gaba ya je wannan wuri. Kuma ya farfado mana kamfanin riɗi na sarrafa riɗi. Ya yanzu trailer park ɗin da ya gina mana a garin Potiskum, wannan ma babban ci gaba ne wanda ana kiyasce cewa za samu matasa za su samu kaman matasa 500 wanda za su samu ayyukan yi. Akwai hotel a ciki, akwai ofisin 'yan sanda a ciki, akwai ɗakunan kwana, abubuwa dai da yawa na zamani wanda mai girma gwamna ya kawo. Alhamdulillah, yanzu haka a garin Damaturu ma ana gina babban tasha wanda babu irin shi a arewacin Najeriya.
To Dan Buni, menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe zuwa ga matasanmu, mu wa mai girma gwamna addu'a irin jajircewa da ya yi mana a jihar Yobe. Gaskiya ba mu taɓa samun irin gwamna irin Mai Mala Buni ba. Ya kawo mana ci gaba kala-kala a jihar Yobe, alhamdulillah, wanda ba za mu iya misalta shi ba ma. Saƙonmu na biyu kuma zuwa ga mai girma tsohon gwamnanmu Alhaji Ibrahim Gaidam, irin bisa jajircewa da ya yi lokacin da ya gama tenuwansa, muna kuka baba zai tafi. Baba ya mana alkawarin cewa insha Allahu ba zai kawo mana yaro ba, ba zai kawo mana mara ilimi ba, ba zai kawo mana wanda bai san matsalar 'yan jihar Yobe ba. Alhamdulillah, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Mai Mala Buni ya share wa kowa hawaye a jihar Yobe. Duk wanda ya ce maka bai ji gajiyan Mai Mala Buni ba, to gaskiya wannan son zuciya ne. Akwai matasan da zuwa na biyu da na zo, wallahi suka same ni sun ce na manta babban saƙonsu.
Wadda mai girma gwamna ya aika wa matasa masu ƙananan ƙarfi da ma tsofaffi masu ƙananan ƙarfi wanda suke kasuwanni, ya aika musu naira 200,000 wanda kowa ya gan shi. Kuma still ɓangaren kasuwan waya, akwai wani matashi da ya zo ya same ni ya ce na manta ban isar da saƙo wa jama'a cewa Mai Mala Buni ya kawo mana tallafin naira miliyan 100 bayan ibtila'in gobara da ya taɓa mu. Kuma ba ma wanda ibtila'in gobaran ya taɓa su ba, dukkan mu ma na kasuwan wayan nan, alhamdulillah, wannan kuɗin ta shafi kowa. Alhamdulillah, muna miƙawa mai girma gwamna saƙon gaisuwa. Allah ya cika masa burukansa na duniya wa lahira. Allah ɗaukaka shi a jihar mu. Allah ba wa jihar mu zaman lafiya da kwanciyar hankali.